Tana zaune a falon Hajiya Safina, abin duniya ya ishe ta. Hajiya Safina ta ce, "Na fa ce ki kwantar da hankalinki, Hajiya Fatima. Yarinyar da har bidiyo ta yi rabin tsirara ya yawo a gari, aikin sanda ma can idon ta buɗe yake. Ko me aka ce ta aikata za ta iya aikatawa. Ke dai kawai Allah ya shirya mana zuri'a, kuma babu tantama ƙila gidan nasu ta koma, ke kuma kina nan da kin bi kin ɗaga hankali." Mami da ke ta kallon ta ta ce, "Ke ma kin ce wani abu sai yanzu da kika yi maganan nan. Na tuna wace ce yarinyar. Duk yaron da idonsa ya buɗewar da nata ya koma me zai iya aikatawa, gaskiya kika faɗa. Ni fa wallahi ba ni da yadda zan yi ne, amma ni ba wai son zaman da nake a gidana ba. Haka kawai ta je ta ƙara aikata wani abun da ba shi kenan ba. Ga shi ba ka gane gabanta balle bayanta. Nukurcinta ya yi yawa. Sannan kwana biyun nan ina lura da yadda Khalil yake shige mata, sam ba na son haka." Hajiya Safina ta riƙe haɓa ta ce, "Au, ashe ke ma dai kin lura. Jiya bayan mun dawo gida zancen da Nadiya ta kawo min kenan." Mami ta shiru tana tunani iri-iri a ranta, can ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Wallahi abin ya dame ni. To ya ce mana wajen iyayenta ya zauna a Kano, ya zan yi mishi? Ga Maryam mai goyon bayansa. Tukunna ma dai wasu irin iyaye ne za su haɗa 'yarsu da ƙandameme kamar Khalil wai su taho Abuja tare, sannan ya bar ta a gidansu wai za ta yi karatu? A ina aka taɓa haka? Kamar dai garin gaba-gaba aka taso. Idan ma haka ne, ai kamata ya yi uwar ko uban wani ya biyo ta, sai a damƙa mana ita a hannu a ce ga ta nan don Allah za ta yi karatu, a sa mana ido. To wai da wa aka haɗa ta daga ita sai Khalil ya kawo mana ita? Ko marasa addini ba za su yi haka ba. Ni wallahi na rasa yadda zan yi. Ina da babbar tambaya fa a kan lamarin nan. Ga Maryam ta yi baki-baki kan lamarin, sai goyon bayansa take, wai sai an riƙe ta tunda iyayenta suka riƙe shi. To shi ba namiji ba ne? Ko da da ƙafafuwansa ya je gidan nasu shi kaɗai, ita kuwa sai a cikin iyayen wani ya rako. Sai a cikin iyayen wani ya rako ta saboda halin rayuwa. Komai fa na son tsari a rayuwar nan, amma sam wannan lamarin ba tsari. A haɗa baligi da baliga waɗanda ba muharraman juna ba. Hajiya Safina ta ce, "Gaskiya abin dubawa ne wannan, kuma kika ce kwanaki yayanta ya je gidan ko?" Mami ta ce, "Eh, ya je kam, amma ko da iyayen ma ba za su biyo ta ba, ai sai su ba wa yayan nata ya kawo ta ba Khalil ba. Hakan zai fi aiko. Tun da farko ya kamata in yi masa wannan tuhumar amma hankalina bai je ba, sannan ban taɓa jin an kira ta daga can gidan nasu ba ko kuma ita ta kira su." Hajiya Safina ta ce, "To dai ki kira layukan Khalil ɗin ko za ki samu. A ji inda ta koma, kin ga hankalin kowa sai ya kwanta." Sai kuma a koma maganar gaba. Mami ta sake dialing lambar Khalil, cikin sa'a ya fara ringing. Gyara zama ta yi ta sa hands-free tana jiran ya ɗaga. Sai da ya kusa katsewa sannan ya ɗauka ta ce, "Khalil, me yasa Khalil, me ya kai ka ɗakin abbanka?" Khalil ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "Ajiya ta na ɗauka, Mami." Mami ta buɗe baki tana kallon Hajiya Safina, can ta ce, "Ajiyarka? Wato Khalil, duk yadda za ka ɗaga min hankali shi kake nema a rayuwarka ko? Ba na ce ka fita batun abubuwan da ke hannun abbanka ba, me yasa ba ka jin magana ta ne fi sabilillah?" Khalil ne ƙasa da murya ya ce, "Mami, ni ban yi wani abun da ba daidai ba. Bayan takarduna babu wani abu da na taɓa masa a ɗakin shi. Ina buƙatar su. Tun da ke ba za ki iya ɗauko min ba shi ne fa na ɗauka da kaina, Mami." Mami ta buɗe baki ta ma rasa abin da za ta ce mishi. Can ta yi ƙarfin hali ta ce, "Duk inda kake ka dawo, ina neman ka yanzun nan. Sannan kada ka sake yin wani kuskuren zuwa gida. Ka zo nan gida Hajiya Safina ka same ni." Ya ɗan yi shiru sai kuma ya ce, "To." Mami za ta katse wayar Hajiya Safina ta ce, "To baki tambaye shi batun yarinyar ba?" Mami da har ta manta ta ce, "Sannan ita kuma yarinyar can ina fatan gidansu ta tafi."
Khalil ya shiru kamar ba zai ce mata komai ba, sai kuma ya ce eh. Mami ta ce to madalla, sai ka gaya iyayen nata ta ƙi zaman Abuja. Zai fi kawai su nema mata transfer ta koma Kanon da karatu ya fi. Khalil dai bai ce mata komai ba. Ta ce baka ji me na ce ba? A hankali ya ce ina ji. Ta ce to kai yadda na ce, kuma yanzun nan ka taho gidan Hajiya Safina, ina jiran ka. Ya ce ni bana Abuja yanzu. Buɗe baki mami ta yi ta ce kana ina? Ya ce ina Kano. Ta ce oh, Kanon ka bi ta? Kana nufin Kanon ka kama hanya ka tafi ko gaya min baka yi ba? To ka kyauta, maza maza ka nemi jirgi mai tahowa yanzun nan ka taho. Ya ce ba jirgin da zai tashi yau saboda yanayin gari. Rai a ɓace mami ta ce to wannan kai ta shafa, ka biyo mota kawai ka dawo na gaya maka. Daga haka ta katse wayarta. Cike da faɗa ta ce ban da ma lalacewa, tunda yarinyar ta zo gidan daga uwar har uban babu wanda ya taɓa kira muka yi magana da su. Don su ma su ji ya yarinyar take. Kawai ga ta nan dai kamar ba ta da iyaye. Kana da ‘ya mace har hankalinka zai kwanta idan ba ta gabanka? Babu wanda fa ke bibiyar lamarinta nake gaya miki, duk ina lura da komai. Kin ga ai saboda tsabar yanda idonta ya buɗe, ai Kanon ta koma hanya ta yi wucewarta a daren jiya, wanda bai saba ba ai ba zai yi haka ba. Ko tsoron dare ba ta ji ba. Dama can ta saba abinta, Allah ya shirya. Hajiya Safina ta sauke ajiyar zuciya ta ce tun farko da ya samu matsala da uban Yamin na ce ya tafi ya ƙi. Na dawo na ce ko zai je UK, nan ma ya ƙi. Gaba ɗaya ban san yana Kano ba, sai ban san ma yana Najeriya ba. To gidan wasu irin mutane ne ya zauna waɗanda ba su da kula haka, ka sakar ma duniya ‘yarka mace a wannan zamanin? Sannan ga dai abin da yarinyar nan ta yi ko wata 3 ba a yi ba, amma kar ku sakankance ba ku bibiyar lamarinta, a ban taɓa ganin haka ba tun da nake. Hajiya Safina ta ce yanzu dai Hajiya Fatima ki yi haƙuri, abu komai a sannu. Ki kira shi ya bar zuwan nasa gobe tunda ya ce ba jirgi. Biyo mota daga Kano zuwa Abuja ai aiki ne babba yanzu. Kawai ki masa haƙuri ya bari har gobe. Bari in kira shi. Daga haka Hajiya Safina ta kira Khalil nan ta sanar masa ya bari gobe sai ya biyo jirgin safe. Bayan ta katse wayar mami ta ce dama yana dawowa duk zan amshe takardun mayar ma uban, ba zan iya fitina ba. Idan jiƙawa zai ya shanye sai ya jiƙa ya shanye, babu abin da zai rage Khalil da shi. Hajiya Safina ta ce a karki haka, ki bar masa wannan tsakanin shi da uban shi, kawai kar ki shiga ciki. Gaskiya kar ki haka. Kamar yadda ya faɗa ke ba ki amsar masa ba kuma ya amsa sai ki ce za ki mayar. Mami ta ce wallahi mayar masa shi ne kaɗai mafi alkhairi gare mu gaba ɗaya. Sai ka ce ba ki san General ba, ni duk wani abin tashin hankali ba na so. Wallahi har fargabar zuwa asibiti nake yanzu yanda nake ji a jikina sai ya iya yiwuwa jini na ya hau. Hajiya Safina ta ce Allah ma ba zai sa hakan ba. Kawai ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Hajiya, komai zai zo da sauƙi. Mami ta taɓa baki ta ce a batun programs ɗinki kun gama shawarar da Hajiya Hauwa? Nan dai suka ci gaba da tattaunawa. Bayan azahar ganin Khalil bai shigo ba Momi na kallon Nihad ta ce ki je ki yi masa magana ya shigo ya ci abinci. Nihad da tunda ta yi sallah take zaune saman dadduma a bedroom ɗin Momi ta miƙe ta ɗauki darduman ta linke sannan ta fita. Hijab ne har ƙasa jikinta don ta shiga bedroom ɗinta ta kwaso sauran kayanta ta kawo ɓangaren Momi ta ajiye. Har zuwa sannan kuma Umma ba ta dawo gidan ba. Babu kowa main falo ɗin, ta fito compound ta gan shi zaune tare da Aminu. Ɗan zaman da Khalil ya yi a wajen babu abin da Aminu bai sanar masa da ya faru a gidan bayan tafiyarsu ba sai wanda ya manta. Dawowar Kamila gida, matsalar da Usman ya samu wajen aikinsa, rashin walwala Abba a koda yaushe tun tafiyarsu.
Yanda Umma ke fita ta dawo dab da magariba kafin Abba ya dawo motar ta jijjan ƙasa. Zuwa ƙarshen da Inna ta yi gidan ta zauna. Nan compound tana tikar kuka wai an raba ta da Ni'ad. An ɗaura mata aure da ɗan ƙauye tana can ita ma ta zama 'yar ƙauye. Sabon direban da aka kawo mai warin baki da warin hammata ga shegen gulma haka ta yi ta mita. Murmushi kawai Khalil ke yi yana kallon Aminu da ke bashi labarin nan. Babu abin da yake tsallakewa a labarin. Kuma komai sai ya kawo shi tiryan-tiryan ya saba da irin haka. Komai kuma aka yi sai ya tashi ya nuna sannan ya koma ya zauna. Yana cikin bashi labarin yadda banki suka zo suka kulle gidan da ke can ƙarshen layi saboda bashin su da ya ci na fitar hankali. Sai ga Nihat ta ƙaraso duk abin da Aminu ke cewa Khalil baya fahimta tun fitowar Nihat dan ainihin ƙamshin da ya santa da shi ne ya cika wajen. Still dai bai ɗaga kai ya kalle ta ba. Aminu ya miƙe yana washe baki ya ce sannu Hajiya, sannu da ƙarasowa. Nihat ta ce sannu Aminu. Daga haka ta kalli Khalil ta ce Momi ta ce ka shigo ka ci abinci. Sai Hassan ya kalle ta kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce kawo mana nan. Ta yi shiru tana kallon shi can ta juya ta bar wajen ya bi ta da ido har sannan ƙamshin na dukan hancinsa. Sai da ta nisa Aminu ya koma ya zauna ya ce kai mutumina amma ka yi jihadi wajen da yarinyar nan hanya mai ɓallewa. Wallahi duk jikina ya yi sanyi kamar ba Nihat ɗin da na sani a baya ba. Dubi fa yadda ta zama ta gari. Ko da ke dama wannan matar uban nata ce ke zuga ta, ai duk mun sani. Wani nutsuwa na musamman fa take da shi yanzu. Shi ya sa jiya da na ganta ta dawo ita kaɗai, na maza na kira ka in ji ina kake don na zata guduwa tai, ashe dai ta nutsu sannan ga. Khalil ya dakatar da shi ta hanyar cewa ina jin ka, sai banki suka kulle masa gidan. Aminu ya gyara zama ya ce wallahi kuwa in gaya maka bawan Allah ya fito ya yi ta birgima a layin nan duk muka taru a kansa ga matansa da 'ya'yansa a gefe abin dai abin tausayi. An fa ce caca yake yi kuma ɗan giya ne. Khalil ya dinga kallon Nihat da ta fito hakan ya sa Aminu ya shiru yana ɗan murmushi ganin Khalil bai ma san me yake yi ba. Har ta iso inda suke da tire ɗin abincin ta durƙusa gabansa ta ajiye shi dai kallonta kawai yake. Ta miƙe ta ce mai sanyi ruwan za a kawo ko mara sanyi? Sai Hassan ya ɗauke idonsa ya ce duk wanda kika kawo. Juyawa ta yi ta bar wajen still ya bi ta da ido. Aminu dai sai wani murmushi yake irin na rubabbu. Yau wainiya ce ke kawo ma Khalil abinci har ta durƙusa ta ajiye masa a gaban shi. Yarinyar da har hana shi abinci a gidan ta dinga yi. Aminu ya riƙe haɓa kamar ɗan Daudu yana nazari. Sai bayan la'asar Khalil ya shiga cikin gidan shi ma Sudais ne ya zo ya ce masa Momi na kiran shi. Falo ya samu Momi. Momi ta ce kana ta zama a waje Ibrahim. Ya ɗan yi murmushi ya ce muna tare da Aminu ne. Ta ce kuma ba rana? Ya ce a'a babu. Ta ce to ko bayan magariba ne sai ku tafi can gidan Inna ku gaishe ta. Ya ce to Allah ya kai mu. Bai wani jima a falon ba tunda ba wai hira suke da Momi ba ya fita ya koma gun Aminu. Momi ta koma falonta tana kallon Nihat ta ce me yasa baki je ɗakin ‘yar uwarki ba Nihat? Nihat da ke game da wayar Momi ta ce na ga kamar ba ta son magana ne, ni kuma ba na son takura mata. Momi ta zauna tana kallon ta ta ce amma ai ta shigo nan har sau nawa saboda ke Nihat. Nihat ta ce ko ta shigo ba magana take ba, ban san me yasa kwana biyu ta zama haka ba. Momi bata kuma cewa komai ba bayan 'yan mintuna ta ce a ina kuke a Abuja? Nihat ta shiru sai kuma ta ɗaga kai ta kalli Momi. Ganin kallonta take ta sauke idonta a hankali ta ce mai ita ma.
Momi ta ɗan buɗe ido ta ce, "Maitama kuma? Akwai wani Maitama ne bayan wanda na sani?" Nihat ta girgiza mata kai ta ce, "Shi wannan ɗin ne." Da mamaki Momi ta ce, "Wajen wa Maitama?" Ita dai Faruk ya tabbatar mata sosai, ya ce ta kwantar da hankalinta. Nihat tana nan lafiya ƙalau, idan ya zo Kano za su yi magana. Iyakar abin da ya gaya mata kenan. Amma bai gaya mata unguwar ba ko inda take. Momi ta ce, "Kin yi shiru." Nihat ta ajiye wayar hannunta a hankali ta ce, "Gidan iyayensa." Momi gaba ɗaya kanta ya ɗaure ta ce, "Wane iyayen nasa kuma?" Nihat ta sauke idonta ta ce, "Shi fa ɗan gidan General Jikamshi ne." Kallonta kawai Momi take, can ta ce, "Lafiyar ki ƙalau kuwa, Nihat?" Nihat ta kalli Momi a hankali ta ce, "Ai a nan ɓadda kama yake, ban san dalilin da ya hakan ba. Amma kuma masu kuɗi ne sosai, ɗan gidan General Abubakar ne." Momi da dukkanta ya ɗaure ta ce, "Ke ban gane ba, wane General ɗin? Sannan ba Ali ba ne ɗan gidan General? Kanki ɗaya kuwa, Nihat, ko dai za ki je ki kwanta ne?" Nihat ta yi wani murmushi kawai, can ta girgiza kai ta goge hawayen da ya tara idonta ta ce, "Aliyu ƙarya ya mun, ba shi ne yaran Jikamshi ba. Jikamshi uncle ne a wajen shi, ɗan ƙanwar General ne. Khalil ne ɗansa guda ɗaya namiji." Sai kuma ta fashe da kuka cikin sanyin murya ta ce, "Momi, na ga abubuwa iri-iri a wata ukun nan daga kowane ɓangare.